Gaskiya yana da yawa. Dan lokacin da nake TikTok, fara TikTok ina ma ni ba da wayana na fara TikTok ba a ciki, kuma ba ma a san ni da wayana ba lokacin. Wanda muke zaune a cikin shago ɗaya da shi, wayan shi nake ara in posting. Da daddare in ba shi wayan shi, dan ma yana min ƙoƙari, sai wayan shi ta ƙuna a hannuna, shi ba ma waya a hannun shi. To a cikin TikTok ɗin na samu abin da na samu har na zo na saya wayana na kaina. Kuma alhamdulillahi TikTok ya yi min riga da wando zan ce.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Za mu so mu ji sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
To sunana Mubarak Jibril. An haife ni a garin Zaria, unguwan Ƙarfe. Na yi karatu na primary school Babban Dodo Jafar Ishaq. Na zo na yi secondary kuma a Ƙaura Islamic. Daga nan na ci gaba da karatuna a Zaria, yanzu ina FCE Zaria.
A Kano ne kaɗai za ka yi soyayya da mace ɗaya kuma sau biyu. Eh, ka yi soyayya da ita tana baƙa, kuma ka yi soyayya da ita tana fara.
Dakata da Allah.
Wallahi sai na faɗa. Wai ku kana komai kun fi kowa ne?
Da wane suna aka fi saninka a TikTok?
Eh to, farko dai a TikTok na buɗe da MJ Mai Nasiha. To da na zo na fara sakin content kuma aka ɗan fara kalla. Duk wanda ya shigo live ɗina sai ya ce in mishi nasiha, in mishi nasiha. To kawai shine na cire MJ Mai Nasiha, na tambayi abokina wani suna ya kamata in sa. Sai ya bani shawara ya ce in sa MJ Talent. Wannan lokacin ni ba ma san me ma'anar talent ɗin ba ma, shine nake tambayan shi ya ce to ga fassarar shi, shine na sa MJ Talent. Kuma da shi aka sani.
To wace kalar nasiha kake yi?
A'a, daman shi wannan nasiha dai kawai sunan kamfani ne na babana. Nasiha Quality Superstar Cap. Kawai to shine ni ma nake amfani da wannan sunan. To kuma daga baya kawai sai na canja.
Wane kalar abubuwa kake wallafawa a shafukanka na TikTok?
Eh to, abubuwan da nake a TikTok abubuwa ne na ban dariya. Lokacin dai da na fara TikTok, na fara posting, ina ga abubuwan mutane nake posting a ciki. To sai daga baya na zo na fara, ni farkon fara TikTok ɗina ma akwai abokina ne da na gan shi yana TikTok ya kai 1,000 followers. Sai na ce mashi na buɗe TikTok, ya ce ai ba zan taɓa kamo shi ba. Sai na ce to ya jira ni sai na kamo shi, abin da ya sa na fara TikTok kenan. To da na fara TikTok ina ga har yanzu followers ɗin shi ba su wuce 3,000 ba. Ni kuma gashi yau ina da wajen followers 270,000. To yanzu haka zuwa yake ma ya ce dan Allah za in ba shi bidiyo na ya sa account ɗin shi domin account ɗin shi ya tafi.
Ka ce dai kun haɗa wani competition ne sai kuma kai ka wuce.
Gaskiya fara TikTok ɗina dai gasa ne. Kuma Allah ya sa na dai fi shi ƙoƙari akan TikTok ɗin, dan lokacin ni nakan iya ƙin cin abinci in sa data lokacin da na fara TikTok.
Idan ka yi posting, wane kalar comment kake samu?
Eh to, lokacin da na fara posting a TikTok ina sa abubuwa na ana kalla, nakan samu comments na abu yayi kyau, ka ba mu dariya a kai. Wannan abun ya bani hope ya sa na ci gaba da kalan wannan abun da nake yi.
To shekarar ka nawa da fara TikTok tun daga shi kana da mabiya sama da 100,000?
Eh to, shekara na ina ga ɗaya ne da bai fi watanni 3 ba da fara TikTok.
Wane bidiyo ne wanda ka yi aka san shi a duniya?
Eh to, a da dai akwai wani bidiyo da na yi wanda ina ga shi ya fara ɗaga ni a TikTok, wanda Abis Fulani ya min dueting akan bidiyon, ya hau kan sound ɗin. Sound ne da nake cewa in dai rarrashi da iya soyayya kake nema, ka nema saurayi mai zaman banza. To da ya hau wannan sound ɗin sai viewers ɗin shi ma suka fi nawa, liking da comment suka fi nawa. To daga nan sai ake zuwa a bibiyi waye yayi wannan abun. In aka bibiya mutum zai following ɗinka.
In dai rarrashi da iya soyayya kike nema, ki samu saurayi mai zaman banza.
To a yanzu kuma sound ɗin da ya trending nawa a cikin TikTok wani sound ne na kaman addu'a nake yi. Na ce wata rana za ku ji mu shiru rai yayi halinsa. Dan Allah duk wanda ya tunani ya taimaka ya min addu'a. To wannan sound ɗin ni kaina na ji daɗin shi sosai saboda da na yi posting wanda suka hau kan sound ɗin ta ɓarayi na kawai wajen mutum 37,000 ne suka hau wannan sound ɗin. Gaskiya na ji daɗi sosai akan wannan sound ɗin saboda ko yanzu mutuwa na yi za a ɗauko wannan sound ɗin ya dinga yawo a cikin duniya.
Wane bidiyo ne ya fi samun mabiya da yawa a TikTok ɗinka?
Eh to, Bidiyon da gaskiya suna da yawa. Bidiyon da dai suke samun viewers a cikin account ɗina suna da yawa.
To wanne ka fi so?
Eh to, gaskiya yanzu ba wanda na fi so a cikin bidiyo na irin wannan na addu'an da na yi. Saboda na ji daɗin shi sosai. Sai kuma wani bidiyo da na yi kwanan nan, na ce don Allah a yi min nasiha da kalma guda ɗaya tak wanda za ta amfane ni a duniya da lahira. Shi ma na ji daɗin wannan bidiyon saboda yanayin comment da na ga na mutane, wasu su ce kai kaza kai kaza, abubuwa dai na addu'a duka. Na ji daɗin wannan bidiyon kuma har yanzu yana burge ni.
Dan Allah ku yi min nasiha da kalma guda ɗaya tak wanda za ta amfane ni a duniya da lahira.
Ana yawan ganin ka a gidan ƙasa kana cewa kai nan ne gidanku, ba za ka yi ƙarya ba. Haka ne ko kuwa wasu muna gani a comment ɗinka suna ƙarya ne? Ina kake zuwa kai wannan bidiyon?
Eh to, wannan gidanmu ne. Ba wai ba gidanmu ba ne, amma ba wai irin ɓarayin da muke zama ba, amma duk gidanmu ne a inda nake yin bidiyon nan. So in na tsaya ɓarayin mu ina yi, irin yara haka suna wulƙawa, hayaniya yana yi. To shine na koma cikin nan ina bidiyoyi na a ciki. A nan nake bidiyo na, shi ma yanzu na daina yi a nan sakamakon wata mata tana leƙowa ta taga ta ce ga yanan ya fito zai fara abin nashi, sai ta fara leƙowa. To tun tana leƙowa ita kaɗai, sai ta fara leƙowa da 'ya'yanta suna kallo na. Ni kuma in dai mutum zai wulƙa kusa da ni, bidiyo na ma sai in ji ba zan iya yi ba. To shi ma haka nan na tashi na daina bidiyo a nan.
Sabida me kake ji ba za ka iya ba in dai da mutane?
Eh to, mutane za su iya ɓata maka aiki. Wani abun da kai idan ka ɗaga kana yi baka ƙarashe ba, zai iya bashi dariya ya ɓata maka aiki. Amma idan kai kaɗai ne za ka yi. Yanzu wannan gidan mun tashi a nan mun koma can wani gida daban wanda babanmu ya gina. So a can gaskiya na fi jin daɗin bidiyo na saboda anguwan silent ne, ba mutane sosai. Na fi jin daɗin bidiyo na a nan.
Wane ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya yana da yawa. Dan lokacin da nake TikTok, fara TikTok ɗina ma ni ba da wayana na fara TikTok ba a ciki, kuma ba ma a san ni da wayana ba lokacin. Wanda muke zaune a cikin shago ɗaya da shi, wayan shi nake ara in posting. Da daddare in ba shi wayan shi, dan ma yana min ƙoƙari, sai wayan shi ta ƙuna a hannuna, shi ba ma waya a hannun shi. To a cikin TikTok ɗin na samu abin da na samu har na zo na saya wayana na kaina. Kuma alhamdulillahi TikTok ya yi min riga da wando zan ce.
To wace nasara ce babba ka samu a TikTok?
Na samu nasarori da yawa a cikin TikTok.
Kamar me da me?
Eh, ina ga farkon samu na kuɗina a cikin TikTok, ina ga challenge ne da Black Waziri ya sa. Shine farkon samu na challenge kuɗi da na yi a TikTok. To amma kuma kyautan da ya fara firgita ni a cikin TikTok, wanda ni ban taɓa ba a taɓa min kalan wannan kyautan ba, kuma kalan kuɗin da ya shigo account ɗina ban taɓa ganin shi ba. Lokacin wani bidiyo ne da na yi, na ce Rara da ya sa ina ga challenge na jagaba shine gaba. Na ce to ni ba zan yi wannan challenge ba tunda ni ta Atiku nake tafiyan shi. Kuma tun farko wannan tafiya Atiku da nake ya samo asali ne daga gidanmu, tafiyan da 'yan gidanmu suke. Na ce ba zan wannan tafiyan ba, amma a cikin masoya Atiku su siya min waya ko mota. To alhamdulillah, ina zaune sai ga kiran King Musti ya kira ni a waya, ya ce ka gode ma Allah. Na ce me ya faru kin? Ya ce ai yanzun nan aka ce in turo namban ka, wata mata ta yi alƙawari za ta siyan maka waya. Ya ba ta namba na, ni ma ya bani namban ta. Da na yi mata magana sai take cewa kai ne wane? Na ce ni ne. Ta ce abin da kake yi yana burge ni kuma da san Atiku da kake yi. Ta ji daɗin wannan sosai saboda ita ba ma 'yar ƙasan nan ba ne. Tana Nijar ne, sunanta Hajiya Rima. To kawai ta ce in tambayo nawa ake sayar da waya. Na je na tambaye nawa ake sayar da iPhone 13 lokacin. Aka ce min ₦700,000. Ina zaune kawai ta ce turo akan namba ka, abu kaman wasa na ga daga 700,000 ranan zama ma na kasa yi.
Sai ka gigice.
Wallahi na gigice saboda account ɗina, Allah na tuba, lokacin 10,000 20 dai su ne highest kuɗin da suke shigowa account, kuma na ga 700,000 a dunƙule. To gaskiya abin ya firgita ni sosai. Wannan nasara ne da na fara samu a cikin TikTok wanda na ji daɗin sosai. To bayan nan kuma alhamdulillah nasarori da yawa wanda kana zaune ma wani lokacin sai ka ga wani ya ce turo akan namban ka, ya maka kyauta baka san da shi ba. Wani kawai don burge shin da kake yi ne. Akwai kayayyaki wanda wani daga nesa zai ce da Allah wani abu ne gashi nake siyarwa zan kawo maka saboda ina so ka yi min talla akan shi. Za ka ga mutane da yawa suna kawo mana kayayyakin su. Kuma yanzu alhamdulillah a cikin TikTok muna samun tallallika sosai da sosai. Mun gode Allah.
Wane ne babban abokinka a TikTok?
Eh to, babban abokina wanda dai na fara abota da shi a cikin TikTok, ina ga Kaftin Arewa sunan shi. Shi ne babban abokina da shi muka fara TikTok lokacin ba ni da komai, shi ma ba yi da komai. Haka muke zaune da shi.
Wace ce budurwarka a TikTok?
To fa.
Eh.
Wannan amsan naki, tambayan naki ban da amsa.
To, ta bayan fage fa?
Gaskiya babu.
Wace kalan mace kake so ka aura?
Eh to, ina son aure mace mai tarbiyya wanda in na aure ta na san za ta iya tarbiyyantar da 'ya'yana. Gaskiya irin macen da nake son aura kenan.
Ga ka kana yin TikTok, za ka iya kuma auren 'yar TikTok?
Eh to, ai wannan abu ne mai sauƙi. In Allah ya nufin ita matana ne kuma ina son ta tana sona kuma na yarda da tarbiyyanta, zan iya aurenta. Saboda ni abin da nake duba kawai, idan kin zo gidana me zaki ba wa 'ya'yana? Abin da nake duba kenan, ba ruwana da wai ke 'yan TikTok ne, zan duba gidanku ne ba TikTok ɗin ba.
Lokacin da kake TikTok, ka fuskanci ƙalubale a gida?
Gaskiya na fuskanta ƙalubale kala-kala.
Wane kalar ƙalubale ka fuskanta a gida?
Eh to, lokacin da na fara TikTok dai, mamanmu da bata fahimci abin ba. Idan aka nuna mata bidiyo na sai ta ce rashin hankali ne ko ta ce abu kaza ne, ba dai ta yaban gaskiya bidiyon da nake yi. Shi yasa ma idan na bidiyo ba ma na so ta gani. To shi kuma yayana ne, shine yake gani yake nuna mata abin da nake yi. Sannan a unguwarmu ni akwai wanda da yawa za ka ga kana tafiya sai su riƙa cewa ai wane bai da hankali, abin da yake yi kaza kaza kaza. To wasu sun fara bani girma ne saboda sun ga ina tare da manya, za su ganka yau da wancan, gobe su ganka da wancan, za su gane cewa ai kai ba ƙaramin mutum ba ne, abin da kake ba a banza kake yin shi ba. Wasu dalilin da yasa suke bani girma kenan.
Kana sha'awar fim?
Eh to, gaskiya ina sha'awan fim. Amma ko a fim ɗin ba kowane irin role ne nake sha'awan in fito ba.
Ka fara ko kuma za ka fara?
Eh to, insha Allahu ni fim ɗin da nake so in fara, ina so mu 'yan TikTok mu haɗa kanmu ne mu fara series mai amfani wanda zai zo ya riƙa kawo faɗakarwa a ciki da ilmantarwa.
Menene dangantakarka da Barnuwa? Ana yawan ganin ku tare.
Babban abokina ne sosai, jikan malam. Ina jin kuma daɗin mu'amala da shi saboda wasu har sukan kira shi ma su ce ina wannan ƙanin naka MJ, saboda ana ganin mu ko da yaushe, duk in zan zo Kano shi ma sai ya zo. Saboda sai mun waya zai ce yaushe zaka shiga, zan ce rana kaza. To shi ma duk yanda za a yi sai ya samu ya shigo ranan, in dai ba wani babban aiki ne tsakanin yake da shi ba. To abokina ne sosai wanda ina jin daɗin mu'amala da shi saboda idan ya ga na yi ba daidai ba zai kira ni ya ce abu kaza da kai ba daidai ba ne, kuma zan kira shi in ce na gode. Shi ma idan yayi ba daidai ba zan kira shi in ce abu kaza da yi ba daidai ba, na gode. So ina jin daɗin mu'amala da shi.
Mu ma ka gwada mana yadda kake nasiha, a nasihantar da mu.
To ai daman shi wannan nasiha suna ne, ba wai nasihantarwa nake yi ba. Suna ne. Wannan mai nasiha sunan kamfani ne na babana.
Aikata zina na minti 5 za ta jawo maka azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alƙiyama. Allah Ubangiji ka tsare mu daga aikata zina.
A yi sallama da masoya masu kallo.
Eh to, ina gaishe da masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya, sannan akwai wata shawara guda ɗaya da zan ba waɗanda suke so su fara TikTok ko kuma sun fara suna so a san su. Akwai wanda za ki ga suna bidiyo ba a kalla, amma su sai su matsa dole sai ka tallata musu account ɗinsu domin a san su. Ba za su nemo hanyar ta ya kai to aka yi aka fara sanin ka, dukan mu ba wanda ya tunanin za a san shi. Abu kake kamar wasa kamar raha, za ka ga kuma ana kalla. To shawaran da zan ba su gaskiya a nan shi ne, idan mutum yana so zai fara TikTok ya samu content ɗin shi mai kyau, ya fara posting ya ga ba a kalla, ya yi haƙuri da wannan, komai lokaci ne. Ina posting da, in ne posting in goge in ga an ƙi kalla, in dawo da shi a ƙi kalla, sai na gaji in bar shi, kuma sai daga baya ma in zo in ga an kalla. Lokacin da na ga na samu viewers 500, ranar murna na dinga yi, shiga TikTok da na shiga in fita in ga ɗaya ya ƙaru ko biyu ya ƙaru. To da haƙuri ya kawo wannan. Idan ka samu content ɗinka kana yi ko ba a kalla, in dai kai haƙuri kana posting kana posting, wata ran sai kai mamakin matsayin da Allah zai kai ka.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.